Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Dandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda injiniyoyi ba a bar su a baya ba saboda Injiniya Anas, sai ɗimbin ɗalibai daga jami'u su ma sun zo saboda Hassan da Usaini ƙannin Abba. Jama'ar unguwa sun halarta saboda Madina don kirkinta. Alhaji Adnan da Malam Sale su ma suna daga gaba-gaba kusa da ango. Maroƙa da makaɗa suna ta aikinsu, 'yan jarida da masu hotuna da bidiyo su ma sai ɗauka suke yi. Kowa yana faɗan albarkacin bakinsa na alkhairi saboda farin ciki. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Masu iya magana na cewa daidan wani karkataccen wani. A lokacin da dubbannin jama'a suke cikin shagali cin goro da alawa da lemo iri-iri ga abinci nan kala-kala a wajen ɗaurin auren Abba da Madina. Shi kuwa gidan Tasi'u a cikin tashin hankali suke saboda Tasi'u na cikin gidansa, hankalinsa in yayi miliyan ya tashi. Haka ya tashi hankalin iyalansa saboda riƙe kai kawai yake yi yana zuba ihu yayin da ya dinga faɗuwa ƙasa fuk, sai an yayyafa masa ruwa sannan yake farfadowa. ‘Ya'yan Madina su duka ukun ba su iya halartar wajen ɗaurin auren ba, suna ceto rayuwar mahaifinsu. Haka ma matansa tun suna ganin shirme yake yi don su ji haushi yake yi har suka tsorata suka tabbatar ba wasa yake yi ba, da gaske ne suka rugo suka kawo masa agaji. A surutunsa baya fasa tsinewa Sa'ada, wacce ita ce ta masa sanadiyyar raba shi da Madina. Ya ɗau alwashin Madina na tarewa a gidan Abba, ita kuma za ta tare a gidansu, ma'ana zai sake ta. Rirriƙe shi suke yi, haƙuri ake bashi. Shi kuwa tamkar dalmar wuta ake ɗana masa a ƙahon zuciyarsa, musamman da ya ji an miƙa sadaki laka da ₦50,000, aka karanta salati aka shafa, jama'a sun shaida Abba ya zama mijin Madina. Sai ya ji tamkar ya cire kayansa ya danna waje da gudu, ana rirriƙe shi. Madina dai bata san abin da yake faruwa ba, tana cin a gidan Sumayya, ita da mata 'yan uwanta suna ta shagalinsu. Dan Kaltum da jakar kayanta ta zo sai da ta shafe kwanaki 3 cir, rakiyan amarya kuwa har Abuja za a je da ita. Alhaji Adnan ya yarje mata. Yinin biki ya yi kyau, walima ya yi kyau, an ragargaza wa'azi da karatun Alƙur'ani mai girma. Haka ango da abokanansa sun yi liyafar cin abinci haɗaɗɗe. Amarya da ango sun caɓa ado sun yi matuƙar yin kyau, ko maƙiyansu ba za su kushe su ba. Komai ya wadata, babu yunwa balle ƙishin ruwa. An bubbuga abubuwa daban-daban aka rarrabawa waɗanda suka halarci ɗaurin auren. Hotunan amarya da ango da kalandu, memo, t-shirt, hankacif, barguna, atamfofi, bokitan roba, agoguna da dai sauransu.
Amarya da manyan aminanta a jirgi suka tafi Abuja, sauran jama'ar ne suka tafi a moto. Kaltum na maƙale a ƙugun amarya ita da Shahida, don haka sun samu tafiya a cikin jirgi. Koma dai a me suka je, kowa ya isa lafiya, kuma kowa ya dira a katafaren gidan amarya da yake unguwar Maitama. Gida ne mai matsanancin girma mai ɗauke da falo biyu, kicin ɗaya, dining area wato wurin cin abinci, ɗakuna uku ne kowanne da banɗaki a cikinsa. Ga farfajiya mai faɗi inda zai ci motoci har guda uku, sai bus quarters daga bayan gidan. Ba girman gidan ba ne ƙeruwar gidan, tsara shi shine ƙeruwar gidan, saboda gidan nan ya tsaru daga ginin har kayan cikin an zuba kaya kalar da ta dace da gidan. Komai na gidan ruwan zuma ne wato brown. Yadda kowa ya ga gidan nan haka ita ma Madina sai da aka kai ta ta gani, ko da wasa Abba bai shawarce ta ba ko a labari, bata san sanda ya gina gidan ba balle lokacin da zai zuba kayan ciki. Babu sisinta ya zuba mata, komai sabo ne. Hawaye kawai take zubarwa na farin ciki, sai ta gode wa Allah a zuciyarta. Farin cikin da Kaltum da Shahida suke yi har ya fi ma na kowa, kai ka ce su aka mallaka wa gidan. Kowa yana san barka, musamman dai Sumayya ta yi wa Madina murna, ta yi mata fatan zama lafiya a gidan mijinta. Kwanaki 2 aka yi cur a gidan amarya, aka ƙalƙale wa amarya da ango gidansu tas-tas, sannan aka tafi aka bar su su kaɗai. Abba ya ce saboda zaman kaɗaici da kuma girman gidan zai samo mata masu aiki ko da guda biyu ne, babbar mace ɗaya da yarinya ƙarama don su taya ta aiki. Madina ta ce Allah ya sawaƙe, ita ba ta buƙatar 'yan aiki, za ta iya aikinta da kanta. Haka ba zai hana ta ta kula da mijinta ba kuma. Dole ta sa Abba ya haƙura da zancen 'yan aikin, sai dai ko da yaushe suna rigima idan ya zo taya ta aiki. Shi yana tausayinta wai aikin gidan ya yi mata yawa. Ita tana tausayinsa ba ta so ya sha wahala. Ta fi so ya koma ya zauna ta dafa ta kawo masa ya ci. Daga ƙarshe suka tsayar da shawara guda ɗaya cewar duk sanda za ta shiga kicin Abba zai jawo kujerarsa ya zauna ya taya ta hira, amma ba zai taya ta aiki ba saboda baya so ta yi nisa da shi. Dole ce take fitar da shi wajen aiki, daga ya taso daga aiki baya zarcewa ko ina sai gida wajen Madina. Haka ita ma ba ta jin daɗin zuciyarta idan Abba ya fita, ba ta samun nutsuwa har sai ya dawo a gare ta. Duk da idan ya fitan har ya dawo hidimarsa take yi, don haka Abba ya zama ɗan lele ko jariri sai haka. Tabbas mafarkinsa da hasashensa ya zama gaskiya. Ba dukkanin mace bace za ta iya biyayyan auren da Madina take yi, musamman yanzu da ta ƙara wayewa a wajen Sumayya, ta ƙara ƙozuwa da wahalar rayuwa, ta sake tabbatarwa Abba mai ƙaunarta ne, duk duniya babu mai ƙaunarta fiye da shi. Ta sake tuna amanarsa da mahaifansa suka bata, ta dinga tuna irin hatsarin da ya jefa rayuwarsa kafin ya same ta. Ta ji irin halarcin da taimakon da ya yi wa 'ya'yanta a lokacin da bata nan. Sannan ta tuna irin tarko da hatsari da tuggun da Tasi'u ya dinga jeho masa don ya tsoratar da shi ya fasa aurenta, amma bai yi ko gezau ba. Uwa uba irin dukiyarsa da ya kashe don ya daɗaɗa wa rayuwarta. Yana kan kashe mata ma don duk abin da ya mallaka baya ƙyashin bata har sai ta ce ya isa haka. Bayan aurensu da watanni 2 ne, ranar wata Litinin da misalin ƙarfe 11 na safe, Madina na kishingiɗe a doguwar kujerar da ke tsakiyar katafaren falonta, tana riƙe da tsadaddiyar wayanta da Abba ya siya mata, tana turawa abin ƙaunanta wato Abba saƙon soyayya da tsantsar begensa. Sai ta ga wata lamba ta shigo, ma'ana ana kiranta. Sai dai ta yi matuƙar mamakin ganin sunan mai kiran daidai wannan lokacin. Ta yi firgigi ta tashi zaune ta amsa cike da fargaba. Ta faɗa cikin girmamawa, "Alhaji Adnan, ina kwana?" Ya amsa cike da fara'a ya ce, "Ina mai gidanki? Tun ɗazun ina kiransa bai ɗauka ba." Madina ta ce, "Yana wajen aiki ko baya tare da wayar a kusa da shi ne? Ni ma dai mun yi awa guda rabonmu da mu yi magana." Alhaji Adnan ya ce, "Babu mamaki.
To don Allah idan ya kira ki ce masa ya yi ƙoƙari ya kawo ki ofis ɗina, ina neman ki. Ta dafe ƙirji ta ce, "Alhaji, lafiya? Ba dai matsala aka samu daga Kaltun ba?" Alhaji Adnan ya ce, "Kada ki damu, ba matsala ba ce, sai alkhairi." Cikin sanyin jiki ta ce, "To shi kenan, zan faɗa masa za mu zo kuma insha Allahu." Ya ce, "To daga nan zuwa ƙarfe 3 na yamma ina ofis, idan ya wuce 3 to sai dai ku same ni a gida." Suna ajiye waya sai Abba ya kira ta, ta carab ta ɗauka, cikin lallausan murya ta ce da shi, "My heart, ina ka shiga ne? Alhaji Adnan ya yi ta kiran ka baka amsa masa ba." Abba ya murmushi ya ce mata, "My life, wallahi aiki ne ya yi min yawa, yanzu na ɗauko wayar na ga miss call da yawa har da na Alhaji Adnan ɗin. Na ce sai na kira gimbiya ta tukuna zan kira wasu ɗaya bayan ɗaya. Lafiya yake nema na?" Madina ta rufe ido ta ce, "To dai da bai same ka ba, ni ya kira ya ce in faɗa maka ka kai ni ofishinsa yana neman mu. Kaga kenan kiran mai mahimmanci ne kuma da gaggawa." Abba ya ce, "To Allah ya sa alkhairi ne, bari in kirawo shi in ji. Ki shirya, zan zo in ɗauke ki yanzun nan mu tafi." Ba a yi awa ɗaya ba sai ga Abba a gida. Ya tarar da Madina ta shirya tsaf a zaune a falo tana jiransa. Ya dube ta ya murmushi ya ce, "My love, kin yi kyau sosai." Ta rufe ido ta ce masa, "Na gode, ai kai daman ko na yi wanka ko ban yi kwalliya ba sai ka ce wai na yi kyau." Ya ce, "Tashi mu tafi, na kira shi ya ce mu kwantar da hankalinmu, ba matsala ba ce, ba zai wuce dai zancensa da Kaltun ba ko?" Madina ta ce, "Ni ma hakan na ce masa, ya ce ba komai, mu zo ɗin dai." Suna hira suna tafiya har suka isa cikin katafaren ofishinsa. A can sama yake har hawa na bakwai, duk da lifta ce ba su sha wahala ba wajen hawa. Suna shiga suka iske shi a lintsimemiyar kujeransa. Yana juyi yayin da yake ta rubuce-rubuce a kan wasu fayil. Yana ganin su sai ya yi dariya ya nuna musu kujeru suka zauna. Bayan sun gaisa sai ya jawo wayarsa ya kira wata lamba, cikin harshen Turanci yake magana ya ce, "Ka zo ofishina, ga su nan sun zo." Madina ta kalli Abba, shi ma ya dube ta cike da mamaki, suka juya gaba ɗaya suka kalli Alhaji Adnan. Sai ya murmushi ya ce, "Kada ku damu, so nake mutumin ya shigo ya tabbatar mun ku yake nufi sai in yi muku bayani. Idan kuma ba ku gane ba shi kenan." Madina ta gyara zama ta dafe ƙirji ta ce, "Alhaji, lafiya dai ko? Waye mutumin? Ya san mu ne? Me muka yi masa?" Abba ya dafa kafaɗar Madina ya faɗa cikin lallausan murya ya ce, "My love, ki kwantar da hankalinki, kin san fa kina da hawan jini, bana so ki dinga yawan damuwa. Me yasa kike firgita alhalin kin san babu wanda kika yi wa laifi? Ke kike yi wa jama'a nasiha da su yarda da ƙaddara." Kafin ya rufe bakinsa aka turo ƙofa aka shigo, gaba ɗayansu su duka ukun suka ɗago ido suna duban mai shigowan. Wani dogon mutum ne fari tas da shi, kyakkyawa, sanye da wata tsadaddiyar shadda, riga da wando da hula. Yana shigowa idonsa ya dira akan Madina, ita ma ta dube shi. Sai ta wuf ta miƙe tsaye ta faɗa cikin wani yare wanda ya yi kama da Inyamuranci. Sai shi ma ya mayar mata da amsa. Sai suka ruga da sauri suka rungume juna suna rusa kuka. Hankalin Abba ya tashi ya faɗa cike da damuwa, "Madina, lafiya kika je kika rungumi ƙato haka? Kin san shi ne?" Kuka ya hana ta bayani. Shi kuwa daman mutumin ko Hausa baya ji balle ya fahimci abin da Abba yake faɗa. Alhaji Adnan ne ya hau yi wa Madina bayani ya ce, "Wannan mutumin da kike gani mun daɗe muna harkar ƙaruwar arziki tare da shi, daga Enugu yake, muna safarar man fetur ne, shekara da shekaru muna abota. Mutum ne mai amana har Allah ya sa ya auri musulma, muka yi masa nasiha ya musulunta shi ma, sunansa a da Innamani, yanzu kuwa sunan shi Abdullahi. Ɗazu ya zo ofishina sai kawai ya yi ido huɗu da kalandar ku ta bikin aurenku. Ga ta can a leƙe, sai na ga ya tafi da sauri ya fisgo ta yana kallo har hannayensa yana rawa. Na tambaye shi lafiya dai ko? Sai ya ce min ta yi masa kama da fuskar ƙanwansa wacce ta ɓata shekara da shekaru yana neman ta, dama an ce masa tana ƙasar Hausa ta auri musulmi. To shi ne na kira wayar ku a lokacin, babu tantama na san Madina ce ‘yar uwansa.
Tun da na samu labarin tarihin rayuwarta, ashe kuwa ita ɗin ce, shi ne ya sa kaga sun runguma juna suna kuka don murna. Allahu Akbar, Allah abun godiya, kalmar da Abba yake ambato kenan. A lokacin da Alhaji Adnan yake ba wa Abba labarin abin da yake faruwa, ita ma Madina cikin yarensu ta ba wa yayanta tarihin rayuwarta. Sannan ta gabatar da mai gidanta Abba. Yayanta ya rungume Abba yana farin ciki sai godiya yake yi masa. Nan dai suka ɗunguma suka tafi gidan Madina don ya ga mahallinta. Shi ma kuma ashe matansa biyu, ɗaya ba musulma ba ce, ɗayan tana Enugu, amaryar ce musulma tana nan cikin Abuja, a Maitama ba su da nisa ma sosai. Rayuwa ta dawo Madina sabuwa fil mai tafa da tsagwaron farin ciki, tana kuka tana ba wa yayanta tarihin yadda Abba ya tarki tafiya Enugu nemansa, sai ya yi hatsari a hanya, sai gashi cikin ruwan sanyi Allah ya haɗa su. Tun sanda Madina ta haɗu da ɗan uwanta, ba ta taɓa kwana ta yi ne ba tare da ta kira shi a waya ta ji muryarsa ba. Haka shi ma bai taɓa kwana biyu bai zo ya ganta ba. In dai yana gari, haka yake ta ambulo mata dukiya domin mutum ne mai ɗimbin arziki. Duk kyaututtukar da ya kamata ya yi wa iyayensa da danginsa sai yake jibgawa Madina domin ita kaɗai ta rage masa a rayuwa. Ita yake gani ya ji daɗi, ya fita shiga damuwa da ya rasa ta, ya fita wahalar neman inda take, ya fita dauriyar addu'ar Allah ya sa ya ganta. Ta dinga buga waya Kano tana shaidawa masoyanta cewar ta ga yayanta Inna Mani, kuma babban farin cikinta ya musulunta shi ma. Farin ciki ya rufe Kaltum, Sumayya, Momi Hafsa da Janaral Tukur da 'ya'yansu. Har Kano ta zo da shi ya ga 'ya'yanta da iyayen Abba, ya yi musu godiya. Madina ta nuna wa su Sumayya sabuwar motar da ya bata. Lallai Allah mai kyauta a duniya da lahira, mai ‘yanta bawa, mai azurta talaka a dare ɗaya. Babu abin da Madina take yi sai sallah da godewa Allah. Babu abin da ta nema ta rasa a duniya yanzu sai dai ta nemi lahirarta. Ta samu ɗan uwanta da mijinta masu santa, haka ta samu arziki marar iyaka. Tana ci tana wadata 'ya'yanta, tana kyautata wa masu kuɗi ba don ba su da shi ba, sannan tana taimakon mabukata saboda ta san illar talauci da yunwa. Madina ce ke zaune cikin falon ta na Kano ɓangaren su, a cikin gidan surukanta aka fitar musu, tana karatun Alƙur'ani. Abba na gefe yana sauraron ta har rufe ido yake yi saboda daddaɗan ƙira'anta, sai wayarsa ta hau ruri. Madina ta tsaya da karatun ta dube shi, ta rufe ido ta ce masa, amsa wayar sai in ci gaba. Ya ce Alhaji Adnan ne, har ta katse ma kafin in amsa. Madina ta ce to kira shi mana, saboda kiran wayan Alhaji Adnan alkhairi ne, mutum ne mai haɗa kairan babu sharri. Abba ya kira lambar nan da nan ya same shi, bayan sun gaisa sai ya ce masa, ina Madina, ina son ganin ku. Abba ya gyara zama ya ce ga Madinan ma kusa da ni. Sai Abba ya miƙa wa Madina kan waya cikin fara'a da ladabi ta gaishe shi. Ya ce da ita, kuna gida ne a nan Abuja? Madina ta ce a'a muna Kano, shekaran jiya muka zo. Sai mun yi sati 2 za mu koma, Abba mai gidana ne yake hutu. Sai Alhaji Adnan ya ce yauwa, daman na fi so mu haɗu a Kano, ni ma zan shigo Kano in an jima. Don haka bayan magariba ku zo ku same ni a gidana, ina so mu yi wata magana da ku. Sai Madina ta tambaya cike da fargaba, Alhaji ba wata matsala ba ce dai ko? Ka fara faɗa min don hankalina ya kwanta. Alhaji Adnan ya dariya ya ce alkhairi ne Madina, wannan karan dai magana ta ce da Kaltum. Madina ta dariya ta ce alhamdulillahi, haka nake son in je, saboda har na fara damuwa ina tambayar zuciyata ko lafiya har yanzu baka yi magana ba, gashi har ta samu admission za ta fara jami'ar Bayero ta Kano. Ya ce ai maganar ta taso gadan-gadan, yau dai komai zai bayyana. Madina ta ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi, sai mun zo, na gode. Farin ciki ya rufe Madina, suka daɗe suna tattaunawa da Abba har sai da ta daidaiciyan mata yi lokacin ɗora abincin dare ya yi, sannan ta tashi ta shiga ɓangaren Momi Hafsat ta durƙusa ta gaishe ta, ta tambaye ta cike da ladabi, Me zan dafa miki ne yau, Momi? Momi Hafsa ta dariya ta ce, ‘'yata Madina, ki dafa mana duk abin da kika ga ya dace da mu tsofaffi. Su dukan suka tuntsire da dariya. Madina ta ce, to shi kenan, yau abinci kala 10 zan yi muku, ke da Daɗi duk sai kun cinye shi. Ƙarfe 8 na dare a falon Alhaji Adnan ya wasu Madina. Ga Alhaji Adnan, ga Kaltum a zaune a kan kafet, ga Abba da Madinarsa a kusa da shi akan kujera guda ɗaya. Gefe kuma Sofi ce da abin ƙaunarta, wato mai gidanta Sale, su ma suna sauraron abin da Alhaji Adnan zai ce. Kowa zuciyarsa cike da fargaban abin da ya sa Alhaji Adnan ya tara su. Can sai Alhaji Adnan ya ɗaga kai ya dubi kowannensu ya murmushi ya ce, Alhamdulillahi da Allah ya ba mu ikon haɗuwa a nan. Kafin in ce wani abu, Madina, ki buɗe mana taro da addu'a. Madina ta ce a karanta salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ta dinga karanto addu'o'i kala-kala, daga ƙarshe ta shafa fatiya. Alhaji Adnan ya ce, na kasance ina tausayin 'yar yarinyar nan Kaltum tun tana yarinyar ta ƙarama. Na ga ya dace ta samu mai tattalinta da nuna mata ƙauna kamar kowane yaro, domin ta rasa shaƙuwa da shagwabar da za ta yi wa iyayenta. Na ji ina son Kaltum tamkar ni na haife ta, mun shaƙu tamkar ƙawata, haka muke labari. Duk yadda zan yi in gyara tarbiyyarta na yi, haka na yi ƙoƙarin tura ta makaranta don ta samo ilimi kamar kowace 'ya. Duk inda ka kai da iko da ɗan wani, baka yi kamar iyayen da suka haife ta ba. Sun fi ni iko da ita saboda bana gari suka cire ta daga makaranta suka tura ta Maka wai neman kuɗi. Ta je ta wahala aka bautar da ita tamkar baiwa. Na yi takaici, na yi kuka don takaici, na haƙura har sai da Allah ya yanke mata aka dawo da ita gida. Ta zo ta koma makaranta, sannan bayan wasu shekaru aka sake ɗaukar ta. Ba da shawarata ba, aka sake tafiya da ita Sudan. Shekaru 2 da tafiyarta muna tunanin tana Maka, sai ga marigayiya Gwaggo Fatu an kamo ta, sai a lokacin ma take cewa ai ba sa tare da Kaltum, ta baro ta a Sudan. Da na bincika sai aka ce ai bara suke yi a Sudan ɗin. Na aika kuɗi a ɗauko ta, da aka ɗauko ta daga Sudan zuwa birnin Khartoum, a nan aka watsar da ita aka cinye kuɗin, ta ci gaba da wahala a can ɗin ma. Kusan shekara guda sannan na samu aka dawo da ita. Tabbas kamar yadda Sale da Sofi suka faɗa cewa ni na fi cancanta in auri 'yarsu saboda ni na fi kowa sanin darajarta, zan fi riƙe ta amana fiye da kowane ɗa namiji. Haka ne, gaskiya ce, sai dai kash, Kaltum ta haɗu da wanda take so fiye da ni, wanda take ganin za ta fi samun nutsuwa da shi, wannan kuwa shine Mambela. Sai kowa ya zazzara ido yana kallon Alhaji Adnan. Daga nan suka hau kallon kallo ya junansu. Hawaye ya siraro daga idanuwan Kaltum, ta girgiza kai ta ce, ban ce sai Mambela zan aura ba. Sofi ma ta fashe da kuka ta ce, Alhaji, yarinyar nan ba ta da zaɓi, mu ba ta taɓa ce mana tana da wani Mambela ba, ni ban ma taɓa jin sunan ba sai yanzu. Alhaji Adnan ya girgiza kai ya murmushi ya ce, Sofi, ke ba za ki san Mambela ba, kuma na yarda ma baki san shin ba, saboda ba ta hira da ku. Yana da nasaba da babban kuskuren da kuka tafka tun daga farko na rashin janta a jiki da bakwayi. Ta tashi tana ɗarɗar da ku, ba ta sakin jiki da ku, tamkar dodanni, wannan ba daidai ba ne. Amma ni da take hira da ni take faɗa min matsalolinta, ta shaida min tana son Mambela. Madina da ta yi rayuwa da su a can ta tabbatar min akwai Mambela. Daga dukkanin alamu shi ma yana ƙaunarta sosai tsakaninsa da Allah. Madina ta yi ajiyar zuciya ta ce, zancen Mambela ai ya wuce Alhaji, duk inda aka kai da yabon kyawawan halayensa bai kai kamar ka ba. Duk yadda Mambela ya kai ga santa da kula da ita bai kai ya kai ba. Ga yadda kake kula da rayuwar Kaltum, ita ma ta san hakan, kowa a nan ya sani. Ba Kaltum kaɗai ba, ko ni da na zo a baya-bayan nan, Alhaji ka yi min halacci da ko dangina ba a yi min ba. Ni da mai gidana Abba babu irin addu'ar da ba ma yi maka. To.
To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hawwawu Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaro Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Khadija Sha'aibu. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.